Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci kaucewa komawa baya a yaƙin Gaza. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta nuna damuwarta akan ci gaba da farmakin sojojin Isra'ila a yankunan yamma da kogin Jordan na Falasɗinawa. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce a shirye yake rattaba hannu akan yarjejeniyar haƙar ma'adanai da Amurka. Babban sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi gargaɗi a kan sake mayar da hannun agogo baya a rikicin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza. Babban jami'in wanda ya ce hakan ka iya zama wata babbar masifa ga al'ummar yankin da yanzu haka suke rayuwa a kangon gine-gine da sansanoni. Wannan gargaɗin dai na zuwa ne a yayin da ake dab da shiga mataki na gaba na yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a watan Janairu a tsakanin ɓangarorin biyu. To sai da rashin sanin ina aka dosa na yin barazana ga makomar yarjejeniyar wacce ake fatan ta kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗayan shi. Ƙungiyar Tarayyar Turai a yau Asabar ta bayyana damuwarta a game da ci gaba da farmakin da sojojin Isra'ila ke kaiwa a yankunan gabar yamma da kogin Jordan da ke yankin Falasɗinawa. Kwanaki 40 da aka kwashe sojojin IDF na kai hare-hare a yankin, mafi akasari a sansanonin da Falasɗinawa ke samun mafaka, yayi sanadiyar rayukan gwamman mutane. Ƙungiyar ta EU ta yi kira ga mahukuntan Isra'ila da su kiyaye dokokin ƙasa da ƙasa ta hanyar kare fararen hula a yayin kai farmakin su a yankunan. Bugu da ƙari, sanarwar ta EU ta ƙarar cewa akwai buƙatar Isra'ila ta ɗauki mataki a kan 'yan shara wuri zauna da ke korar mutane daga gidajensu. Rahotanni dai sun tabbatar da ƙaruwar shingayen bincike a wannan yankin da Isra'ila ta mamaye a wani rikici na kwanaki 6 a shekarar 1967. Shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar Ukraine ya ce a shirye yake rattaba hannu akan yarjejeniyar haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa a tsakanin ƙasarsa da Amurka, duk da cacar bakar da ta shiga tsakanin shi da shugaba Donald Trump a fadar mulki ta White House a jiya Juma'a. A sanarwar da ya wallafa a shafinsa na X, Zelensky ya ce yin hakan shine mataki na farko na samar da tabbacin tsaro ga ƙasarsa. Tun bayan yadda shugabannin biyu suka tashi baran-baran a ganawar tasu, shugaba Volodymyr Zelensky ke ƙara samun goyon baya daga ƙawayensa ƙasashen yamma. To sai dai tsohon shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya ce shugaba Zelensky ya je ya gyaro ta da Trump. Shugaba Zelensky, wanda ya yada zango a Birtaniya yanzu haka, yana ganawa da Prime Minister Keir Starmer a gobe Lahadi, kuma ake sa ran zai kai ziyara masarautar Birtaniya domin ganawa da Sarki Charles. Kazalika, shugabannin ƙasashen EU za su gudanar da taro a gobe Lahadi domin sake tattaunawa akan yaƙin Ukraine din da Rasha. Ma'aikatar lafiya ta Uganda ta sanar da mutuwar wani ƙaramin yaro a sanadiyar cutar Ebola da aka gano a ƙasar. Mutum na biyu kenan cutar na hallakawa a ƙasar ta Uganda da ke yankin gabashin Afirka. Akalla mutane 10 aka tabbatar da cutar ta Ebola ta harbe su a yankin Mulango mai 'yar tazara da fadar mulki ta Kampala. Sama da mutane 266 ne aka tabbatar da an keɓe su bayan da aka ga alamun cutar a tattare da su a wannan yankin. Tun a farkon wannan shekarar ce dai mahukuntan na Uganda suka sanar da ɓullar cutar ta Ebola mai saurin kisa a ƙasar. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai a gyara zama, kai tsaye za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi a yi sauraro.
DW ra'ayin malamai.
To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shiri na ra'ayin malamai. Shirin kuma da a wannan mako zai nazarin halin da jam'iyyar APC mai mulkin tarayyar Najeriya take ciki tun bayan sake cin zaɓenta a shekara ta 2023.
A cikin wannan mako da ya kare ko mai karewa ne babbar jam'iyyar ta yi wani taron ta na ƙasa a Abuja, inda ta nazari kan rigimin da ke cikinta da kuma hanyoyin da take fata za ta bi domin shawo kan wasu da ke barazanar a fasa ko a rasa. To a yau za mu yi nazari ne kuma muna tare da malamai daga masu tunanin an ɓata musu da kuma masu lallashi a cikin wannan harka. Bari in fara ta hannun dama ta.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Hadiza Muhammad Kabir. Ni ce na yi matsayin kwamishina na Social Development Secretariat a FCT a gwamnatin da ta wuce.
Assalamu alaikum. Sunana Zainab Buba Galadima. Ni na yi SA ɗin mataimakin shugaban ƙasa a gwamnatin da ta wuce.
To, assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Tanko Yakasai. Ni ne National Coordinator na Northern Young Professionals for Tinubu and Shatima a lokacin zaɓe. Yanzu kuma ina babban mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman a ɓangaren arewa maso yamma, abin da ya shafi al'umma.
Ni ko sunana Ubale Musa, ni ne zan jagoranci wannan shiri daga Abuja. Bari fara da ke Zainab. KRAPC ce, amma kuma kamar kina faɗin APC mai tagumi, me kike nufi in kin ce APC mai tagumi?
APC mai tagumi shine kana fati ba a yi da kai, ka zuba musu ido, ka yi tagumi, kana ganin sai yadda Allah yi da kai ko sai yadda suka yi da kai. So shine nake cewa ina APC mai tagumi.
Kamar yaya ba a yi da ke? Jam'iyyar nan ita ke mulki, manufofinku ake aiwatarwa, amma kina kamar ba a yi da ke, kamar yaya? Zaki mai sauraro ƙarin bayani?
Ka san idan an yi tafiya da kai na gwagwarmaya wanda da ku aka fara fatin nan, tunda lokacin da aka kafa APC ina da mukami, ni ce kaɗai kansila a AMAC lokacin, ni ce kamar shugaba kenan a fati. To kuma ga yadda yanayin yau kuma ta kasance, an yi gwagwarmaya da kai, ka ba da gudumawa da kai da mutanenka, kuma a zo yanzu kamar kai ba kowa ba, ba a san ka ba ma, ba a san mutanenka ba ma, ba ka san ma me ke faruwa ba. To shine nake cewa APC ta gumi.
Hadiza, na ke kuma take APC haƙuri ce, me kike nufi?
Wato abin da ni nake nufi da APC mai haƙuri ita ce fati ce da aka faro da mu tun muna 'yan yaran mu, gashi dai har mun waye mun zama mu ma manyan kanmu. Na fara tafiyan nan tun da ita matar shugaban ƙasa da suka wuce, Hajiya Aisha Buhari, har aka gama suka shige suka bar mu. Hajiya Ramatu Tijjani Aliyu ta ɗauke ni ta rene ni, haka na ci gaba na zauna da ita. Ita ma first tenure ba ta samu komai ba, muna nan tare. Woman leader ma aka ƙwace aka ba ma wata. Haka dai aka unity list, muka yi haƙuri, muka ci gaba da haƙuri har lokacin da Allah ya zo ya sa aka bata FCT minister. Muna nan tare da uwar gidana har sai kusan ƙarshen shekara. Na zo na sami SA to shi Ahmad Lawan a ƙarshen shekaran da za a kusan shekaran da za a gama, a lokacin na samu wannan appointment ɗin. Aka zo kuma ina cikin samu, bai fi da wata 6 ba, na zo shine na samu Monday secretary. So ni na duba kawai cewa wannan al'amari tamu ta tafiya, in baka iya faɗan ba yanda ake yi a shiga a faɗan a ƙwato, in baka iya ba to ka zauna kai haƙuri har Allah ya taimaka ya baka naka gefen.
Tumara Allah, kai taka APC da ramce kamar da na ji ana magana, kai kuma ka iya faɗan nai ko ya ake ciki?
To, alhamdulillahi, sai dai mu gode wa Allah, tunda wayannan 'yan uwana mata na san gwagwarmayar da suka yi tun daga Presidential Campaign Council. Dukkansu tare muke da su a nan PCC, aka yi kwamiti-kwamiti, kuma dukkan suna cikin kwamitin nan, kowa an ba shi takarda. To amma ita siyasa, yadda Hajiya Hadiza ta faɗa, 'yar haƙuri ce. Mu Allah ya yi cikin ikonsa mun shiga ciki, amma gwamnati ba za ta iya, ba za a ce za a iya yi wa kowa samun mukami ba, amma dai yana da kyau a duba wanda suka fi wahala a saka musu.
Kama abin da ake cewa, Tinubu ma kamar bai damu da sakawa wanda suka yi wahala ba, sai sakawa yaransa da yake tunani ya san su tun a fil azal, kuma kamar yaransa ne kud da kud, yaransa jini da tsoka, ba wai yara da ya tsinta a siyasa ba.
To wannan ba zan, wannan gaskiya ba maganar da zan yarda da ita ba ce, kuma ba zan so jama'a su yarda da ita ba, saboda in na tambaye ka yanzu misalai Waɗanda aka ɗauko su ba san hawa ba san sauka ba, aka ba su mukamai, ba za ka iya lissafa mun su ba. Ni ko zan lissafa maka waɗanda a tafiyar siyasar aka tsince su, aka tafi da su, kuma Allah ya sa aka yi nasara, kuma suka samu mukamai. Mafi akasari in ka duba, wato daga Presidential Campaign Council ɗin, abinda ba a taɓa yi ba, dukkanin wanda suke cikin wannan ƙungiya an duba, an tantance, an fito da yawansu, an ba su mukami. Ba za a iya kowa ba. Ɗaya kenan. Na biyu, in ka duba ita kanta fati, abinda muka sani da daga an ci zaɓe shikenan fati fa an daina maganata, amma 'yan fati ma sai da aka ɗauko su dukkansu aka ba su mukamai. Kuma a haka a haka ana ta tafiya, in Allah yadda wayanda su ma ba su samu ba za su samu. Kawai ni kira na gare su shine kada su fushi, kada su gajiya, su ci gaba da ƙoƙari. In suna da ƙungiya, su riƙe ƙungiyar su, ai ta ba mutane haƙuri. Babban abun burin mu shine dai daga ƙarshe mu ga ƙasar nan ta canza, an yi abubuwan alfahari wanda mutane za su ji daɗi, na bayan baya ma za su zo su ma su ci moriyar wannan mulki.
Zainab, in an ce a yi haƙuri, an kusan rabi cikin mulkin Tinubu. Ke kin shirya ki haƙuri har sai lokacin yaƙin neman zaɓe ki sake ɗamala ki tunkari wannan yaƙin neman zaɓe domin Tinubu da jam'iyyar ta APC sake samu, ko dai haƙuri ya ƙare?
A mu dama tun da aka san mu, ko tun da aka san, barin ce gidanmu ko yanayin siyasanmu, an san mu da haƙuri. Mu fa tun Buhari ya fito tun 2002 ake gwagwarmaya da mu, tun muna ƙanana ba mu ma san inda za mu je ba. Aka zo in lokacin ina Ingila, na dawo 2007, har korana aka yi aiki 2011 a Ingila aka kore ni aiki. Duka mun yi haƙuri, mun yi haƙuri. Lokacin PDP an zo shekara 8 na Buhari mun samu aiki, ba wai ba mu samu aiki ba, amma ni kowa ya san yanayin aiki na ya zo da ƙalubale da abubuwa dai da ka gane, korafe-korafe, a ba a biya salari, a nan na je an ce Zainab yar wane ne, irin dai haka dai. To mu dama an san mu da haƙuri. Dama in baka yi haƙuri ba ya za ka yi? Ai abin da hankali bai ba, tashi hankali ba zai taɓa yi ba. Kuma duk abin da inda Allah bai tsaga rabon kawo ba za ka taɓa samu ba. Amma shi siyasa sakayyata ana yin shi a duniya ne, ba a lahira ba. Kuma yadda muka ce ba wannan wataran wasu fa ba wai dole ma sai an ba su mukami ba, amma nuna cewa kai kama ba da ma gudunmawa, kai mutum ne ma ba a nunawa. Kaga APC nan yanzu mun dawo daga wani taro da ni da Hadiza na FCT, duka yan APC na FCT an kira mu, minista ya tara mu, ministan special duties Honorable Zephaniah Jisalo. So tun da aka kafa gwamnatin nan ba a taɓa kiran mu meeting kamar haka ba. Ni da na je wurin ma na ce ai na ɗauka APC ta mutu, tun da ministan Abuja dama yawanci minista ne ke organizing wannan, amma kaga ministan mu na PDP ne, ministan Abuja. So kaga irin wannan, to irin wa'innan ne mutane suna cike da bakin ciki na an yi amfani da su, an yada su. Yanzu gangan siyasa za a fara bugata tunda za a yi local government elections. Yanzu an fara kiran mutane, ana so a ga yaya waye ne zai kawo ya ba da gudumawa. Ba wai ba za ka ba da gudumawa ba, amma duk wannan ɗinka dole gwiwanka ta karaya, saboda yanzu in da ka ba da kashi 10, yanzu kila sai dai ka daure ka ba da 2, saboda gwiwan ma yanzu ba kwari, wasu yunwa duk ta kashe su.
Hadiza, duk da yunwa da ke na ga alama bata kashe ki wato, amma in aka ɗora aka ci gaba da tafiya aka ce ki fito ki zage Najeriya ki wa shugaba Tinubu yaƙin neman zaɓe, kin shirya?
Insha Allahu na shirya. Dalilin da yasa na ce na shirya, saboda gida ne aka haife ni a cikinta, kuma yau ba zan tashi in ce saboda iyayena na neman su yi gyara, gyaran bai gama yiwuwa ba, tunda gwamnatin nan ina ga shekara 2 kenan ake nema, ko ba haka ba? Kuma kowa ya zo da yanayin tsarin yanda zai iya gyara gwamnati, zai gyara, zai taimaka al'ummar Najeriya. To shi yanda suka ɗauko tsarin su kila ba haka wani yake ganin ya kamata ba. Saboda haka ni ina mana tsammanin cewa in Allah yadda an ɗauko gyara kuma za a yi gyara. Kuma kamar shekaran jiya na ji an fara cewa abinci ya fara yiwo ƙasa, an fara samun sauƙin abinci, wanda muna fatan cewa insha Allahu wannan abinci da aka fara samun sauƙin shi zai zamanto tallafi da sauƙaƙa zuciya Ga mutanenmu na Najeriya. Saboda haka ba za mu ce ba a yunwa ba, ba za mu ce a'a ba a wahala ba. Ana yi, amma an ɗauko inda za a gyara ta. Shi yasa ni kuma nake ma gwamnatin fatan alheri, nake fati na fatan alheri tun da ciki nake. Bayan da za a yi in ce zan fita ko da yau ba a bani wani abun ba, wanda muna fatan a bamu mu samu mu ma mu yi namu contribution ɗin. Kila akwai wasu abubuwan da ake yi da ba haka ya kamata a tafi ba. Kila idan mu muka shigo ma nuna musu cewa a to kun gani gashi aje ta kaza, ai ta kaza, ai ta kaza, kila Allah zai sa mu ci burinmu. To shi yasa kaga ni ina da alwashin cewa insha Allah za ta gyaru, kuma da wannan hope ɗin zan iya tafiya yau don in mata kamfen.
Ana Abdullahi, bari dawo kanka. A wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar na irin su Malam Nasiru Rufa'i na cewa fa in an ɗore a haka to APC sai dai ta adabo da mulkin tarayyar Najeriya. Ku ya kuke jin irin wannan kalamai in sun fito daga bakunan 'ya'yanku da ya kamata a ce su ne a gaba-gaba wajen ganin jam'iyyar ku ta ɗore a mulki, amma ku suna cewa za ku faɗi zaɓe?
To Malam Ubale, ban gane a ɗore akan me ba. Gwamnatin shi ai Malam Nasiru Rufai da aka tambaye shi policies da program na shugaban ƙasa, manufofin shugaban ƙasa da ƙudurin niyyar yin aiki, ya ce abubuwa ne da ya ɗauko masu kyau. Shi damuwarsa shi ne kawai wa'anda aka bawa. To kaga wannan ya nuna shi fushi ne ya yi akan cewa ba a damla da shi. Kuma ba mu yanke tsammanin wata rana za a iya janyo shi shi ma a ce a zo a zauna don a tafi da shi ba. Amma maganar gaskiya shine shugaban ƙasa yana bakin ƙoƙarinsa, kuma ina gaya al'umma cewa har ga zuciyarsa tunaninsa shine yadda za a gyara ƙasar nan don mu samu ƙasar nan ta ɗore, a samu ci gaba na dindindin. Abubuwa da suka faru a baya suna da yawa wanda gyaran su sai Allah, amma yana bakin ƙoƙarinsa. Idan ka duba
Abu ne mai yiwuwa a gyara Najeriya bayan an ware wasu ba a yi da su, mutanen da kila da za su iya ba da gudunmowa, an ce kila sai abokai ko abokan tako ne kawai za su shiga cikin wannan harka?
Shine nake so in ce maka ba za a iya kowa ba, amma ina tabbatar maka da yaƙinin cewa shugaban ƙasa duk wanda yake zai iya taimaka masa zai ba shi gudunmuwa. Malam Nasiru El-Rufai ya yi mana ƙoƙari ƙwarai da gaske lokacin zaɓe, lokacin kamfen, ya yi bakin ƙoƙarinsa, amma ni na san fushi ne yake da shi na cewa ba a yi da shi. Yanzu nan muke magana ga ƙanwata nan Zainab Buba Galadima, 'yar gidan Buba Galadima ce. Wannan ƙalubale da take faɗa, ni na san ƙalubalen da ta samu saboda yadda aka dinga ciya ga mahaifinta inda yake, ga ita kuma ra'ayinta, amma ta yarda da wannan tafiya ta zo aka yi da ita. Haka Hajiya Zainab, ministar ta Hajiya Hadiza, ministar ta Hajiya Ramatu, kowa ya san gudunmuwar da ta bamu a nan Abuja da tana minista ta state. Amma kaga ba a yi da ita, ba a ba ta mukami ba, kuma ba ta yi fushi ba. Taro da aka yi shekaran jiya a Villa na APC din na National Working Committee ta zo. So haƙuri za a yi, shi yana wato da fushin cewa lalle lalle ya kamata a ce ana yi da shi. Amma duk abin da ya faɗa ya yi, ai ya faɗi gaskiya, ya ce gwamnatin nan abubuwan da ta ɗauko saiti ana yi. Kuma fi sabilillahi ku Mr. President yana bakin ƙoƙarinsa, tunda kaga dai da aka yi tafiyan nan aka zo wani lokaci ya yi canje-canje inda yake ganin ya kamata ya yi canje-canje. So yana duba, yana waiwayen baya, ya ga inda ya kamata a yi gyara, a yi gyara. Kuma so nawa zaka ga an yi gwamnati ta yi fitar da wani tsari, idan ya zamanto tsarin nan bai tafi daidai da al'umma ba, kaga ya canza.
Zainab, bari in dawo kanki. Da kika yi shiga APC kika yi gwagwarmaya, me kika fatan gani jam'iyyar ta yi nasara ko ke ma an dama da ke, an baki dama kin taka rawa, kin ba da gudunmuwa ki wajen ci gaban Najeriya?
To, gudumawa dai mun yi ƙoƙari mun ba da, ba kamar yadda muka so ba. Idan ka san TraderMoni, yawa, to ni na fara shi da nike kansila, sai mataimakin shugaban ƙasa ya ce in zo, yana so mu yi on a federal level. So da aka zo sai aka ƙwace a hannuna, sai aka ba ma wasu suka je suka yi. Ko mutum ɗaya ba a bani na yi ma alfarma ba. Ai ko Allah yana mutane alfarma, balle a siyasa. Aka ce mun sam a can Gashuwa wani suna ne da ba ɗan Gashuwa ba, Ba na son na kira sunan wannan. Ka gane irin abin nan? So an ba da, amma ina irin an baka abu da hannun dama an ƙwace da hagu. Yawwa, to haka aka yi. Kuma ni dama da aka ci mulki, babana ya kira ni ya ce mun, "Zainab, to kar ki ce don connection ɗinki, ko don kin san Buhari, ko don kin san wani, ko kuma don iliminki, ko don takaddunki, ko don jajircewanki, komi.